Uban ɗan yalo da uban Autan Mamman.
Ɗan yalo da Autan Mamman.
Ɗan yalo su Ka san ubansa shi ne Alhaji Lolo.
Za a ƙara maimaita wannan dambe mai tarin haɗari wacce take ake sakalo kuma ake shakunyinta, saboda jarumai biyu ne suke haɗuwa a cikin farfajiyar fili, kuma kowa yana jin kansa gwani ne daga ɓangaren da ya fito, wato tsakanin ɓangaren Gurmaɗa, a tsakanin ɓangaren kudu da kuma ɓangaren arewa. Wannan dambe tana burge kallo kuma gashi za a fafata ta a wannan rana. Yau ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Yan dambe, Allah shi kyauta ɓace rana. Iya aiki sana aiki rage wahala. To an riga an busa, alƙalin wasa da ke bushe wasa Badar Boda shine ya busa wannan usur a daidai wannan lokaci a gaban dubban jama'a don ganin yadda za ta kasance a tsakanin Autan Mamman da shi da Ɗan Yalan Skido. Kuma ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Kowa yana son nasa ya nasara, amma ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Allah shi kyauta ɓace rana. Muka dambe zalla iyakan mu ɗauka biya da amma da dala. A kirari dambe da ake yi ana cewa karaya, targaɗe da tsagewar ƙashi, Allah shi kyauta, amma faɗuwa ko da wa ta zo daidai ne. Faɗuwa irin ta yan dambe, Allah shi kyauta. Autan Mamman ya ɗabi fili, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, za a haɗu. An haɗu tsakanin shi da Ɗan Yalan Skido.
Ga damben nan dai, ba kokuwa, ga damben nan dai, Autan Mamman daga arewa, Ɗan Yalan Skido daga kudu, ga su nan dai, ga su nan dai, ga su nan dai, ga su nan ba kokuwa. Ɗan Yalan Skido daga kudu, Autan Mamman daga arewa.
Ana ta wahala wannan dambe, al'amarin ba kyau.
Daga arewa.
Allah shi kyauta. Ɗan Yalan Skido da Autan Mamman yi ake ba fashi. Wannan da ba al'amarin ba kyau. Kowa na cakuwa, ana jin jiki. Lalle kowa ya huta, amma dai wannan dambe an ci ma kowa rauni, an yi jina-jina, an ji Ɗan Yalo, an ci mashi rauni, Autan Mamman an ci mashi rauni, jini ya zuba a jikin kowa. Lalle wannan dambe ina gaya muku al'amarin ba kyau, kuma ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Ɗan Yalan Skido shi ma ga nan masoyan shi ne mashi alkhairi. Bayan an yi turmin farko an ji jiki a tsakaninsu, kowa ya ji kowa a turmi na ɗaya, yanzu kuma za a koma a turmi na biyu don ganin yadda lamarin zai kaya. Dambe zalla amma mu ɗauka mai yada. Bayan turmin farko tsakanin Autan Mamman da Ɗan Yalan Skido, an zai a sha ruwa a koma aiki, sanin aiki rage wahala. Jajirtaccen 'yan dambe mazan fama wanda ake ji da su a wannan zamani su ne suke fafata wannan dambe. Allah shi kyauta ɓacin rana, kowa ya ji kowa, jini ya fita a jikin kowa. Lalle al'amarin ya zama tashin hankali. Allah shi kyauta ɓacin rana. Autan Mamman kenan, masoya na mashi alheri a gaban makaɗa kamar yadda kuke gani. Autan Mamman jarumi daga arewa, jarumi daga arewa, shi kuma Ɗan Yalan Skido jarumi daga kudawa. Allah shi kyauta ɓacin rana. Za a koma turmi na biyu mu gani. Ɗan Yalan Skido shi ma masoya na cigaba da mashi alheri, jarumi daga Ɓangaren Kudawa a filin dambe na jihar Katsina, gidan ɗan Tambuwal, wato na Sokoto, bayan turmin farko tsakanin shi da Bahago, tsakanin shi da Autan Mamman, bayan an ci kuna makwado, kowa ya ji kowa. Yanzu za a koma fili, in ba a san mace to ba sai miya ta kare. Allah ya ba mai rabo sa'a. Yan dambe, wannan dambe turmi na farko ma bai zo da kyawu ba tsakaninsu, ba mu san abin da gaba za ta yi ba. Allah shi kyauta ɓace rana da bai zalla mu ɗauka mai haɗa, amma da Allah. An raba wannan dambe tsakanin Autan Mamman da ɗan yalan Sikido. An raba wannan dambe, ga suna ɗaga ma masoyansu hannu saboda damben ta yi kyau. Jaruman yan dambe, Autan Mamman da ɗan yalan Sikido, an sha fama kamar yadda kuke gani. Da yake damba ba faɗa ba ne, ga sunan guri ɗaya neman abinci suke yi. Sun nuna ma duniya cewa su ba faɗa suke ba, damba suke, suna neman abinci. Allah kuma ya ba da sa'a 'yan dambe. Haka ake son 'yan dambe. Ga masoya na sun shigo suna ta ƙoƙarin ɗaukar hoto tsakanin shi ɗan yalan Sikidan da kuma Autan Mamman. Gashi nan kamar yadda kuke gani, masoya na tabin su. Allah shi ba da sa'a, Allah shi taimaka. Ku biyo mu dan ganin yadda za ta kasance a gobe idan Allah ya sa mai kowa mai komai ya kai mu, tsakanin ɗan yalan Sikido da kuma Autan Mamman. Dambe zalla mu ɗauka mai yada, amma da dala mu ya kan mai yadawa kamar yadda kuka sani, Dambe Zalla shine sunan sanar da namu. Ku biyo mu dangane da ta kasance idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Daga jihar Katsina Dikko muke kama ku wannan ƙayataccen dambaye da kuke gani a akwatin talabijin ku a ko da yaushe. Sai mu ce kada ku gajiya da mu, ku kasance da tashar Dambe Zalla dangane yadda ka kaya. Alƙalin wasa Badaru bayan ya busa wasa an caku, gana yana shan ruwa domin kuwa an sha aiki. Allah sarki alƙalin wasa, to Allah shi kama gobe lafiya. A dai ci gaba da kawo muku dambani wasanni na damben gargajiya. Ana maga wacce da badan ta haɗa mai kyau tsakanin Bahagon Mai Maciji da kuma Shagwalolin Gusau. Shagwalolin Gusau. Shagwalolin Gusau da kuma Bahagon Mai Maciji. Ana kalakalo ba a sama cito ba sai ta gare. Yan dambe a sai da rayuwa neman suna, ana neman hanya, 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 hanya dai. Har yanzu dai kowa bai ci kowa ba kamar yadda kuke gani. Ana neman sa'a. Allah ya ba mai rabo sa'a a wannan tafiya. Inda ba za ku manta ba, tsakanin arewatawa ne da kuma kudawa ake wannan dambe a yanzu. Shagwalolin Gusau, wando ɗorowa mai layi layi daga ɓangaren arewa, Bahagon Mai Maciji da bulan wando. An haɗu ba kyau, an yi cikuna makwaɗo a karan farko. Kowa ya taɓa, muna iya cewa 1-1 a bugu.
Amma da ran da yaron da ya kama da kuma ba ya tsaye yake ji ko na abu. Ko ba haka ba, ba abokin dambe na ba ne, ko ya taɓa kama da mana idan bare shi bai tsayawa yana guduwa. Ba abokin dambe na ba ne, amma in bai tsaya zo bi dan bare shi yanzu. Ko a daure mana kafa ne shi, amma ba na rigima ba wannan.
Bahagon Mai Maciji. Bahagon Mai Maciji. Shagwalolin Gusau. An ƙara haɗuwa, ana cin kura makwado, an rukume. Alƙalin wasa Badaru ya shiga tsakani ya ce a raba, ba kokowa ake ba, dambe ake, so ake a ji kukan damtse. An buɗa, kowa na ɗiban faɗi, ana ɗiban tako. Sana aiki rage wahala ya dambe.
Sa tafiya dai tafiyan dambe, an ƙara haɗuwa, an ƙara haɗuwa, an caku, an caku, an daku. Bahagon Mai Maciji, Shagon Lawalin Gusau daga gidan damban ɗan Sokoto da ke birnin Katsina an haɗu. Shagon Lawali ya dafa ƙasa, ya dafa ƙasa da ya ji hannu, da ya ji rima-rima, ya ji rimus, sai ya zauna domin ya nemi gafara a wuri ne. Aishe faɗuwa ce ta zo ma Shagon Lawalin Gusau. Ya dafa ƙasa da ya ji damtsen Mai Maciji ya sauka kansa, sakan masa dahi irin na macizai, sai ga shirma ta ƙasa. Ku biyo mu dan ganin wace dabba ce a gaba da ba zan lamu ɗauka mai da amma da dala har ku gajiya da mu a koda yaushe kamar da kuji. Insha Allah.